Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Direban gidanmu, babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tausaya masa sosai, amma ko bayan ya dawo ba su nuna sun yi wata magana ba. Haka aka dama masa fura da nono kindirmo, aiko ya sha sosai. Bayan tafiyarsa da wata ɗaya ya sake dawowa, ce za su koma birni nan da sati 2, don haka su tattara komai nasu. Da farko Hakko ta ƙi yarda saboda zuga da ta samu daga wajen mutane, amma daga baya sai ta ga zaman nata ma babu wani amfani. Tunda babu wani abu da take a ƙauyen dama daga ita sai ɗan nata. Haka kuwa aka zo aka ɗauke su a mota suka koma cikin garin Kaduna. Gidan da ya ba su self content ne, 3 bedrooms, 1 parlor, sai kitchen da dining area. Each bedroom akwai toilet a ciki. Sun tsorata ganin cewa a nan za su zauna, su sun saba rayuwar ruga. Gogo Ƙofar ta ce ba za ta zauna ba, da girma mahaifin ya shawo kanta. Watan su 3 a gidan Alhaji ya ɗora shi kan wani kasuwanci nashi da ya ga suna samun riba sosai, sai yake ba shi contract. Idan an samu a wannan yanayin, ya ce wa mahaifinmu ya je ya nemi 'yar wajensa Nabila, idan ta amince sai a ɗaura aurensu. Ya yi mamaki sosai da jin maganar Alhaji, bai ƙara shan mamaki ba sai da ya je gurin Nabilar ta amince da shi. An sha faɗa gurin danginta don sun ki amincewa, a cewar su ta taso cikin arziki, ta ya za ta auri talaka wanda yake aiki ƙarƙashin mahaifinta? Ita kuwa ta ce tunda Alhaji ne ya zaɓa mata ta amince kuma tana son shi. Ba su so dai haka aka yi auren, ya ba su wani dan ƙareren gida tare da mai gadi da 'yar aiki. Gogo kuwa tuni ta saba da wannan gidan, don haka aka barta da masu aikin ta su biyu. Bara na taƙaice miki labarin, mahaifanmu suna son junansu. Yana ‘ya'yana aka fara haifa, bayan shekara 9 aka haife ni. Sun sha gata a wurin iyayenmu. Babu abin da muka rasa har sai da mahaifinmu ya ƙara aure sannan muka fara fuskantar matsala a wurin kishiyar mamanmu. Lokacin ina JSS1, tsana tsangwama ta mahaifiyarmu bata raga mata ba. Cikin kankanin lokaci mahaifinmu ya juya mana baya, mamanmu ba ta iya cewa komai saboda abin ya fi ƙarfinta. Ba na manta ina SS1 aka ɗora mahaifiyata sharri wai ta kawo namiji ɗakinta. A gabana mahaifinmu ya yi mata duka, daga ni har ita kuka kawai muke, lokacin yayana baya nan. Kwana 5 da faruwar abin ta rasu, wanda dakta ya tabbatar mana da cewa zuciyarta ce ta buga. Abin da zai ƙara baki mamaki shine mahaifinmu bai wani damu da rasuwar ta ba sam. Da ƙyar na gama secondary school, shi ma a government school na ƙarasa. Yayana yana ta fafutukar neman aiki a lokacin bai samu ba. Kuma mahaifinmu ya ki dafa mana, da ƙyar ya samu ya fara sayar da layin waya. Duk da babu riba sosai, amma yana ɗan samu ne kuma zaman hakan ne nake dangin mahaifiyarmu san ba sa son mu saboda babanmu, don haka ko mun je gurin su ba daɗin zama muke ji ba. Sannan mahaifinmu baya barin mu je rigar su, rabon mu da can tun suna zaman lafiya da mamanmu. Alhaji da Gwaggo kuwa duk sun rasu, dama su ne masu ƙaunar tamu. Aƙalla yanzu na yi shekara 22 a duniya ni kaina. Mahaifinmu da kishiyar mamanmu sun hana mu aure, na rasa dalili. Amma har na bar wa Allah zaɓi, yayana ko ya kasa haƙura, duk wata macen da ya kawo sai an masa kasafin da za ta rabu da shi. Hakan ta sa ya fara shaye-shaye, duk lokacin da ransa ya ɓaci sai ya sha ya bugu. Dadi ya sa a kulle shi a salni kuma a rufe na ɗaki a yi ta jibga da wayar wuta. Daga ni har yayana kusan duk jikinmu akwai taban duka. Kusan shekara 1 da ta wuce ya samu aiki a wani asibitin kuɗi, wato private hospital. Na daɗe ban ga yayi dariya ba sai ta dalilin ki. Na daɗe ban ga yayi shaye-shaye ba sai ta dalilin ki. Amincewarki. Don Allah ki so yayana, ku fitar da shi daga ƙangi. Kallonta Janan ta yi ta sake ɓata rai ta ce, lalle ma kin raina min hankali. Ki zo har gabana kina cewa in so mashayi. Janan, ki ji tausayinsa, don Allah ki fitar da mu daga wannan matsalar, na san da kin amince masa zai daina sha. To me ya damuwa na a ciki? Ki fita na ce, ki tashi ki fita dan kafin ranki da na wasu ɓaci. Kin ga ke babba ce, dan kin girme ni nesa ba kusa ba, dan yanzu ban fi shekara 22 a duniya ba. Zan so ki tafi idan kar wani mummunan abu ya faru. Miƙewa ta yi tsaye, ita ma Janan ta miƙe. Kallon ta Salima ta sake yi sannan ta fita idanuwanta cike da hawaye. Da sauri Janan ta kulle ƙofar da ke sannan ta dawo ta zauna tare da dafa goshinta. Na shiga uku ne Janan, taurin kaina ya jawo min matsaloli da dama. Yau ko mami za ta kashe ni dole in kwana a gidanmu. Abinda ta faɗa kenan sannan ta tashi ta shiga toilet don ta watsa ruwa. Tana tura ƙofar falon ta ga Daɗi tsaye yana ta faɗa, duk da bata san akan mene ba, amma ta sha jinin jikinta. Musamman da ta ga ya juyo ya kalle ta a fusace ya ce, zo nan. Duk ilahirin jikinta tsama yake, a hankali ta tako zuwa inda yake. Wani mari da ya kai mata sai da ta durƙushe a ƙasa.
Ni za ki cuta ki ha'inta Salima, wannan ita ce tarbiyyar da na baki kenan? Dago idanuwanta ta ya tsorace ta kalli kwararar robar da ke hannun Daddy. Tashin hankalinta ya ƙara ƙaruwa, bakinta na karkarwa ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Dama bata kai ga ƙarasa ba ya doke bakin tare da ɗauko sarka irin wadda ake ɗaura doki ya zuba ta a gadon bayanta. Wani ƙara ta saki a gigice, take ƙoƙarin riƙe cin ɗin saboda tsananin zafin da ta ji. Ƙara zuba ta yi a kanta wanda har ya sauka kan kafaɗarta. Cikin tsananin gigita ta ruga da gudu ta fita. Da sauri yake faɗin, "Kar ka bari ta fita," mai gadi ya faɗa yana yowa wajen. Ganin halin da take cike sa mai gadi ya tamkar ta buge shi ta fita ne don har faɗuwa ƙasa yi. Janan kuwa da sauri ta fito daga hotel ɗin, hannunta riƙe da wayarta, tana tunanin ta kunna ko kuma ta bar ta a kashin. Don tun ranar da ta zo Jalal ya kira ta kashe, bata sake kunnawa ba. Dago kai da za ta yi kawai ta sauke su ana Abbas. Gabanta ya faɗi, shi kuma kai tsaye ya ƙaraso kusa da ita. "Mayaudariya," ya faɗa yana kallon ta. Bata ce masa komai ba ya nuna ta da yatsa ya ce, "Kin haɗa wuta a Abuja shine kika dawo nan kina zaman kanki ko? To ki sani Jalal na gab da zuwa Kaduna, kin san zai saba miki tunda kin zama azzaluma." "Zalunci mai na yi? Ki rufa min baki kafin na bata miki rai." Juyawa ya shige motar sai ya ja da gudu. Bin motar ta yi da ido cike da mamakin abin da ya mata tare da tunanin me yasa ya zo Kaduna, ya aka yi san a nan take bayan rabanta da shi tun a Katsina. Adnan ne ya faɗo mata a rai, ta sa hannu ta goge hawayen idonta. Tana tsaye tana jiran Napep, ta ga wani Napep ɗin ya tunkaru yana ƙoƙarin buge ta. Da sauri ta ɗan matsa gefe, a hankali Salima ke ƙoƙarin fitowa idan ta alimshe. Daga gani ka san tana jin zafin ciwon da ke jikinta. Ganin jinin da ke jikinta ba ƙaramin ɗaga tunan hankali yayi ba. "Subhanallah, me nake gani ne? Me ya same ta?" ta faɗa lokacin da ta riko ta tare da maida ta ciki ita ma ta zauna. "Ki taimake ni Janan," shine abin da Salima ta faɗa tare da kankama Janan tana wani irin kuka. "Ka kai mu asibiti dan Allah, kai mu private." "Wallahi Hajiya, ni ma da na ga yanayin nata sai da na ce na kai ta asibiti. Ta ce a'a, nan take son zuwa." Jikin Janan ita ma duk ya ɓaci da jini tamkar ita aka jirma ciwon. Karɓar gaggawa aka masu tare da shigar da ita cikin emergency. Dan lokacin hadda suma. Janan ta tsaya tana kallon gurin tare da tunanin ko 'yan fashi ne suka tare ta a hanya, tunda komai ya fi da takalmi babu a jikinta. Da sauri ta nufa inda ake yankar kati ta gama komai sannan ta dawo. Mutane sai kallonta ake yadda jini ya ɓata gabar rigarta da mayafinta. Tana nan tsaye, dakta ya fito. Da sauri ta karasa gabansa ta ce, "Dakta, ya jikin nata?" "Ki biyo ni ofis," ya faɗa sannan ya wuce. Da sauri ta bi shi ofis, yana shiga ta shiga. Kujera ta samu ta zauna sannan ta mayar da hankalinta ga dakta. "Dakta, lafiya ko me ya same ta?" Hannunsa ya zube akan tawul sannan ya ce, "Wannan wani irin duka ne? Su waye suka mata wannan mummunan duka?" Shiru ta ɗanyi na wani lokaci sannan ta ce, "Ba ni da masaniya akan hakan." "Kamar ya kenan? Kin san ya dace ku fara zuwa police station sannan ku zo nan saboda 'yan sanda su samu masaniya. Ban fiye karɓar kes kai tsaye irin wannan ba." Rasa me za ta ce ta yi ta ɗan daburburce sannan ta ce, "Eh, sista na ce, amma ba gidanmu ɗaya ba." Gadon haka ya share maganar ya sake faɗin. "An aske kusan rabin gashin kanta, an yi mata ɗinki a inda ta samu ciwo. Sannan muna buƙatar jini leda ɗaya idan da wanda za ku kawo, to in kuma a lab za ki siyo duk ɗaya ne." Ya miƙa mata katunan ya ce, "Wannan shine na jinin, wannan kuma na magani da allurai da za ki siyo." Tashi ta yi da sauri ta fita, lab ta fara zuwa ta kai saboda layi, sannan ta dawo famasi. Shi ma still da layin, haka ta yi ta zirga-zirga sai da har aka sawa Salima jini. Sannan ta tafi don har lokacin Salima bata farfaɗo ba. Kai tsaye gidan ta nufa don ta gaji da rayuwar hotel bayan iyayenta na raye. A falon gidan ta ci karo da mami tana ƙoƙarin shiga kicin, Jalal na zaune kan kujera. Idan ta cike da kwalla ta kalma mami, ita ma mami ya tsorata ta karaso gurin tana jijjiga ta tana faɗin, "Me ya same ki haka Janan?" Jalal wanda ya karaso gurin da sauri ya kalle ta yana faɗin, "Me ya faru da ke Janan?" Ƙasa ta durƙusa gwiwoyinta jikinta a sanye ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri." Riko ta mami ce tana faɗin, "Janan, jinan nan na mai?" Kuka ta ƙara fashewa da shi sannan ta runguma mami ba tare da ta ce komai ba. Mami ta kalli Jalal ta ce, "Don Allah Jalal, ka bani minti 5." "Ba damuwa," ya faɗa murya a sanye, jan hannun Janan ta yi suka yi bedroom. A bakin gado ta zaunar da ita, ta ce, "Ki faɗa min me ya faru, jinin nan daga ina? Ni mahaifiyarki ce, kada ki ɓoye min komai Janan." Idanuwanta da suka yi jajir ta ɗago ta kalle ta, "Mami, tun ranar da kika kore ni a gidan nan ina nan garin, ban tafi ba. Na kama ɗaki ne a hotel." Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Jin shirin yayi yawa ya sa mami ta ce, "To sai aka yi yaya?"
Wasu hawaye ne suka fara sauka a fuskarta, ta sa hannu ta goge, sannan ta fara ba mami labarin abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ta faɗa tare da zama kan gadon ba tare da ta shirya ba. Danan duk wanda ya ganki a hotel bayan da iyayenki a garin nan, kina tunanin wani irin kallo zai miki? Ta faɗa tana ƙoƙarin mai da hawayen da ke neman fitowa daga idanuwanta. Mami, kin kore na rasa ina za ni shi yasa. A ina na kore ki? Ca ne ki koma Abuja. Haba ta nan, yaushe ne zaki canza wannan hali naki? Ki yi haƙuri mami, na miki alƙawarin ba zan sake Musa duk wata maganar ku ba. Ba zan sake jayayya da ku ba. Ba wannan alƙawarin kaɗai ba, ina son ke ma alƙawarin ba za ki taɓa sanar da su ba ba ki da wannan ciwon na HIV. Me yasa mami? Saboda ba na son ki ruguza rayuwar Jalal. Dan Allah Janan, ki bar abin iyaye nan. Kai ta ɗago tana zub da hawaye. Shiga ki wanka, bara in je gurin Jalal ɗin. So fita ta yi gurin Jalal, ita kuma Janan ta shiga toilet. A tsaye ta tarar da shi, ta ɗan yi murmushi ta ciya na ganka a tsaye. Ajiyar zuciya yi tare da faɗin, mami, wai me yake damun ta na me ya same ta? Zama ta yi kan kujera tare da cewa wata ta taimaka ta kai asibiti, ta ce ita da kanta bata san me ya same ta ba. Amma ba za ta yi wanka ta fito ka ji ta bakinta. Ake ya faɗa tare da sadda kai ƙasa. Janan na fitowa ta tsaya gaban miro tana karewa kanta kallo, ta rame sosai, idanuwanta sun yi zuru-zuru. Ga fuskanta ta faɗa sosai. Murmushi ta yi sannan ta ɗauki lotion ɗin mami ta shafa, ta buɗe closet ɗin mami, ta san ba za ta rasa kayanta a ciki ba. Wata doguwar riga ta janyo ta saka, sannan ta ɗauko night out mami ta feshe jikinta. Headtight ɗin ta yafa ta fita falon. Mami ba ta falon, daga Jalal sai wata a gefen sauta, kanta a sunkuye yake, ba ta shaida wace ce ba. Kallon tuhuma Jalal ke mata yayin da ita kuma take kallon matar don ta kasa gane ko wace ce da dalilin zaman ta kusa da shi. Sai yake ki gane ko wace ce ko to ba ko rikice ta yi maganar tare da ɗago kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗa sannan ta ja da baya. Macuciya, ke da aure har abada ba zan bari ki yi aure ba tunda kin kasa barin wannan bawan Allah ya samu kwanciyar hankali. Ta nuna Jalal. Bakin Janan na karkarwa, a tsoro suke faɗin, a'a a'a, dan Allah. Janan, lafiyar ki kuwa? Rigar Jalal ta riƙe tana faɗin, gata nan ta hana ni zaman lafiya. Ban san me na yi mata ba, dan Allah ku fitar da ni daga gidan nan. Wai wace ce? Jalal ya sake tambaya. Da hannu Janan ta nuna tana faɗin, gata nan, dan Allah ku fitta ta. Kallon gurin yayi bai ga komai ba. Ni fa ban ga komai ba, ke natsu Janan, wallahi tana tsaye, ga ta nan. A daidai lokacin mami ta fito, ganin zufa a goshin Janan kuma ta riƙe Jalal gam yasa ta ce, wai me? Da sauri Janan ta runguma mami tana kuka, har lokacin tana kallon matar. Mami, ko dai na haukace ne? Kin ga wata mata ce a ɗakin nan, baki ganta ba? Jiyowa ta yi ta kallo ko ina sannan ta ce, babu kowa sai mu uku a ɗakin nan, ki nutsu Janan. Ki daina ɓata lokacin ki, in dai ni ce baki gama gani na ba. Ganin tayo kanta ne yasa ta kwalla kara, daga nan bata sake sanin me ke faruwa ba. A hankali take buɗe idanuwanta har zuwa lokacin da ta gama buɗe su gaba ɗaya. Kallon mami ta yi wadda kanta yana cinyarta. Fahad da Jalal a tsaye, sai malamin da yar aiki a gefe. Malam, ta tashi yawa, alhamdulillah. Matsowa ya ce a samo masa ruwa mai kyau ɗan kaɗan a kofi. Yar aikinsa ta je ta ɗebo ta kawo masa. Addu'a ya a jiki sannan ya miƙa ya ce ta sha, sauran a shafe mata fuska. Malam, kana ganin kar a yi mata riƙiya? Fahad ya sake tambaya. Gyara murya malamin ya ce, to ka san ita ruƙiyya tana bankaɗo duk wani aljani da ke jikin mutum, ita kuma yarinyar nan tunda kun ce ba ta taɓa wani abu makamancin haka ba, to ina ganin da ka yi ruƙiyya gara ku bar ta haka. In har aka bankaɗo su zai iya zama matsala a abin a hankali. To malam, kana ganin wani magani ya kamata ta yi amfani da su? Ku sama mata man zaitun, man habbatar sauda, tana shafewa safe da yamma, sai shifa'ul linnas shi kuma sha ake shi ma safe da yamma. Ruwan kal shi kuma za ta riƙa sirka murfi ɗaya da ruwa tana sha, ko ta zuba ɗan kaɗan a abinci idan za ta ci. Amma kamar shi ruwan kal da kai magana, ai duk za mu iya amfani da shi. Na ji kamar an ce yana wankin ciki. Yi sosai ma, yana maganin ciwon ciki, ciwon mara da sauransu. Amma aljanu san ba sa son ruwan kal ɗin, dan zaki ga ma yawanci idan sun zo ana shafa shi a fuska ko kai za su tafi. To malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya rabbi, Allahu ya ba ta lafiya. Amin malam. Fahad, ku je sai ku kai shi gida ko? To mami, ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Jalal ma ya tashi yana faɗin, mace daga can sai mu siyo maganin da malam ya faɗa.
Jalal, wallahi ba ni da aljanu, ta faɗa tana hawaye. Har ya tsaya zai dawo don ta bashi tausayi sosai a yadda ta yi maganar, sai kuma ya tuna mami na gurin, sai kawai ya fita. Fashewa ta yi da kuka tana faɗin, "Mami, ina da aljanu da gaske." Ki kwantar da hankalinki Janan, kina addu'a kin ji. Mami, idan ta san za ta shiga jikina, me yasa ta taimake ni? Tana son haukata ni kawai. Ki ci gaba da addu'a, mu ma za mu taya ki. Tunowa da Salima na asibiti ya sa ta sauran tashi tsaye. Lafiya na bar wata a asibiti, sam na manta babu kowa a gurin. To ki bari mu je, idan ya soke sai ki zauna da Talata a gidan ku. A'a mami, dan Allah ki bari na je, wallahi na warke ma. To bara su ba din su dawo sai mu tafi gaba ɗaya. Kallon Talata ta yi ta ce, kin gaje ki zuba abinci a manyan kulolin nan, ki saka komai a basket sai a tafi da shi. To mami. Da sauri ta tashi ta yi kicin. Mami, kin yi min sabbin ɗinkuna? Oh, baki gansu ba a cikin kayanki? Ai ban shiga ɗaki na ba. To na yi miki, amma material sun fi yawa don na ga kin fi son dogayen riguna. Babu riga da zani. Ke ɗin zan yi wa zani ƙugu kamar muciya, a ina zaki ɗora? Kai mami, da a gaban Jalal kika faɗi haka da kin bani kunya, saboda Jalal ɗin sa'an ki ne ba yayin ki ba. Mami, ni fa ban ce haka ba, amma na san dai na fi wasu. Suwa kika fi? Murmushi kawai ta yi. Mami ta sake cewa, idan da wanda kika fito sai in masa kuka. Ni har mamaki nake idan na ga mai gida Abba ƙarami, wai ke kika haife shi? Kunya ta sa ta yi shiru, ta sadda kai ƙasa ta ce, dama mami, saboda idan ta tashi kin ga dole za ta yi wanka, ban san wani kaya za ta saka ba, kuma ta ɗan fi na jiki. To ki bari idan mun je mun ga yadda take sai na ba Fahad ya sayo mata ready made, sai a haɗo da kayan wanka. To mami, amma mu tafi da kayan wanka kawai, in yi so sai a sayi kayan daga baya. To shikenan. Bayan su Fahad sun dawo da maganin aka shirya aka tafi asibiti. Suna shiga ta ci karo da dakta, da sauri ta karasa gabansa ta ce, "Dakta, ya jikin nata?" Ke kam ina kika shiga kin tafi, gashi kuma ta tashi babu kowa a gurinta. Yanzu dai babu wata matsala. Ni za ki iya shiga, amma tana buƙatar wanka da abinci, kin ga da yadda ciwon yake, a kula da shi sosai. To mun gode. Har yanzu tana emergency? A'a, mun mayar da ita amenity 3 saboda tana buƙatar guri mara hayaniya. Za ki je ki biya kuɗin ɗakin. To na gode sosai dakta. Mami kuma je, tana main female ward cikin amenity. Ok to. Taya tana zaune akan gado, an jingina mata filo da bango ta jingina da shi. Idanuwanta a lumshe. Suna yin sallama ta buɗe idanuwanta wanda suka gama yin jajir. Mami ta kura mata idanu cike da tausayinta. Jalal jikin karfen ya tsaya yana kallon ciwon tsigar jikinsa na tashi. Fahad kuwa har kwalla ya ji a idanuwansa. Sannan ki ya jikin? Kai ta gida alamar da sauƙi. Daidai lokacin Janan ta shigo, ido Salima ta kura mata, kenan Janan bata tafi ba bayan ta kawo ta asibiti. Sannan sis, ya jikin naki? Da sauƙi, ta faɗa da kyar. Zama ta yi daga gefen gadon ta ce, "Mami, kin ganta kuma dakta ya ce ta yi wanka sannan ta ci abinci. Dan Allah mami ki taimaka mata da wankan, ni kuma zan je na siyo kayan da za ta sauya tunda an siyo kayan wanka da mayuka." To ku je, sai Jalal ya kai ki ku, kafin ku dawo ta yi wankan. To mami, ga wannan takardar ya fi har sai ka karɓo sauran maganin kuma ka biya kuɗin ɗakin. Karɓa ya ce, to ki yi sauri Janan, kar ta zauna da jini a cikin kaya, babu daɗi. Yanzu za mu dawo insha Allah. Tare suka bata, kowa ya yi na shigo. A hanyar zuwa boutique wayar Jalal ɗin ta fara ringing. Kallayi yana smiling yayi picking. "Hello mata na, ya kike?" "Ba lafiya ba mijina, shi zaka dawo?" "In ina jin zuwa gobe, amma wace matsala ta faru kuma?" "Momi mana, wallahi tana ta min barazanar kora. Ta ce na korar mata Janan, don haka ni ma sai na bar gidan. Ban san me na yi wa momi ba, wallahi san momi ba ta kaunata." Ki yi haƙuri Amal, insha Allah komai ya kusa daidaita. Kuka ta fara, kasancewar Janan na jin duk abin da ke faruwa sai ta ƙara kulewa. Mata na, dan Allah ki haƙuri kin ji, dan Allah wannan ba halin momi ba ne, ban san waye zuga momi take yin haka ba. Yanzu ma fa sai kulle ɗaki na ne ta kawo wuƙa ta bani tana faɗin wai in kashe ta in huta tunda ba zan bar mata gida ba. Ni dai dan Allah ka canza min gida. Kin gaba na kira momi. Da sauri ya katsa wayar yayi kiran momi har sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗaga. "Ina jin ka," shine abin da ta faɗa. "Momi, dama Janan ce zaki waya da ita." Dan yadda ta amsa wayar sai ya ji ba zai iya magana Amal ba. Kafin Janan ta yi magana tuni ya manna mata wayar a kunne. Shiru ta yi ta kasa magana, ita ma momi ta yi shiru. Ganin shirin yayi yawa yasa ta ce, "Momi, ina yi ne?" "Janan, ashe kina nan. Momi, ki yi haƙuri dan Allah. Idan kina so in yi haƙuri to ki dawo mu zauna, bana son ki nesa da ni. Ga Abba ƙarami kullum sai ya tambayi ina Ammi. Zan kawo ƙarshen watan nan insha Allah. Me yasa ba za ki dawo tare da Jalal ba?" Kallon Jalal ɗin ta yi sannan ta ce, "Ba ni da lafiya ne kuma ina karɓar allura kullum." "To fa me ya same ki?" "Ina fama da ciwon kai amma da sauƙi ma. Amma me yasa kika kashe wayar ki?" Shiru ta ɗanyi. Momi ta ce, "To shikenan.
Allah ya ƙara sauƙi, ki gaida mami, idan za ki dawo ki kira ni sai na turo direba ya ɗauke ki. To shikenan, na gode. Ta miƙa wa Jalal wayar. Da yamma misalin ƙarfe 5 na yamma, Janan na zaune a ɗakin daga ita sai Salima da ke kwance a kan gado. Mami ta je gida ta dawo, Jalal da Fahad ko ban san inda suka tafi ba. Da nan Salima ta kira sunanta a hankali. Dan ƙara matsawa ta yi jikin gadon ta ce, "Na'am, ko dai jikin ne?" "A ina son dai ki je gidanmu ki gani halin da yayana ke ciki, idan kuma yana son dan Allah ya kira ya Abbas ki sanar masa." Abbas ta faɗi suna. Kai Salima ta gida alamar ito, bara in je ɗin, ki bani adres na gidanku. Cikin ƙarfin hali ta mata kwatancin, amma ta ce don Allah kar ta faɗa masa inda take. Zan jira mami ta dawo sai na ji. A dan Allah ki je yanzu kar dare yayi. Ganin ta damu ya sa Janan ta tashi ta fita. Ta ɗan daɗe a tsaye bata samu NAPEP ba sai daga baya. Dan Allah kar ka ɗauki kowa, ka yi min balance duka zan biya ka. To ba damuwa hajiya. Har ƙofar gidan ya kai ta tafi da 3,000 ta bashi. Godiya sosai yi mata sannan ya tafi. Tana shiga farfajiyar gidan yayi daidai da fitowar Hisham yana ƙoƙarin buɗe mota. Tsayawa yana kallon ta cike da mamakin ganin ta a gidan. Janan buɗe baki tai tana kallon ƙoƙarin yin magana amma ta kasa. Dama kin san gidanmu? Ina sani yanzu mana, dama lafiyar kalau, amma baka tambayi ka san halin da yar uwarka ke ciki ba. Wa kenan? Kafi kowa sanin wa nake nufi. Salima ba ita fa. Ki rabu da wannan yarinyar, san bata da hali mai kyau. Haba dai kai kuwa, ita kuwa ta damu da sanin halin da kake ciki, me yasa zaka ce haka? Wallahi da ka san halin da Salima ke ciki da ka tausaya mata. Duk halin da take ciki ita ta jawo kanta, ba ni da wani gata sai ita. Amma ta zubar mana da mutunci. Kar ka ce haka, Salima na ƙaunar ka. Tana shan fama akan in soka, ba ta da wani farin ciki sai ganin ni da kai mun zama ɗaya. Ta ya za ku zama masoya bayan kina da aurenki? Da sauri ta jiyo ta kalli bayan ta dan ganin mai maganar. Jalal, ya aka yi kasan na zo nan? Saboda sanin darajar ki, kuma ina ƙara bibiyar ki don in san halin da yake ciki. Amma ya saurin tsayar da ita tare da matsawa kusa da Hisham. Ita in ba ta da hankali me yasa kai zaka biye mata? Kamar ya kenan? Hisham ya tambaya. Jalal, me kake ƙoƙarin yi haka? Kwatowa kaina yanci, ya faɗa rai a ɓace. Na ji tana maka maganar soyayya, to ka sani duk abin da ta zo maka da shi ƙarya take, yaudarar ka take sanyi. Ina so ka rabu da zantuttukan ta, babu gaskiya a ciki. Ka ganta nan mata ta ce, mun samu saɓani ne sai ta gudo nan Kaduna ta kawo ɗaki a hotel. Daga Janan har Hisham duk idanuwansu sun yi waje. Maganar ƙanwarka gaskiya ne, amma maganar soyayya ita matar aure ce. Idanuwan ta cike da hawaye, ta rasa me za ta ce masa ma. Da sauri ta ruga ta tafi tana kuka, shi kuma Jalal ya karasa gaban ta ya dafa kafadarsa. Ka yi haƙuri, ka san su mata suna da raunanniyar zuciya shi yasa. Ka yi haƙuri, wallahi san ban san ita ɗin matar aure ba ce, kar ka damu, ni na yi maka uzuri. Na gode. Ɓangaren Janan kuwa tana zuwa bakin ɗakin ta goge hawayenta yadda ba za a gane ta yi kuka ba. Ko da ta shiga ta tarar da mami zaune kan sallaya tana lazumi, Salima ko bacci take an saka mata dare. Sai da ta shiga ta yi alwala ta fito ta tayar da sallah. Kafin ta idar da ya shigo ya zauna suka fara hira da mami. Ko da ta idar ranta ta ƙara haɗewa. Bata ko tanka masa ba. To mai saurari, bari mu dakata nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.